Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Fasto Babatunde Ayodele ya yi gargaɗi ga shugabannin Afirka bayan ya yi hasashen wani abu kan iya faru da su. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Shugaban cocin Evangelical Spiritual Church, Primate Babatunde Ayodele, ya yi gargaɗi ga shugabannin Afirka. Primate Ayodele ya bayyana cewa wasu dabaru na musamman na iya yin garkuwa da shugabannin wata ƙasa a nahiyar Afirka. Jaridar Tribune ta kawo rahoton cewa hakan na kunshe ne a cikin wata sanarwa da mai taimakawa malamin addini kan harkokin yaɗa labarai Osho Oluwatosin ya fitar. Primate Ayodele ya ce ya hango shugabannin ƙasashen waɗanda suka kwashe lokaci akan mulki suna cikin haɗarin fuskantar haka. Ya yi kira na musamman ga shugabannin ƙasashen Cote d'Ivoire da Kamaru waɗanda suka shafe shekaru da dama, suka shafe shekaru sama da 10 akan karagar mulki, da su yi taka tsantsa. Na hango shugaban wata ƙasa a Afirka zai iya faɗawa tarkon yin garkuwa da shi. Ban san yadda zai faru ba, amma na ga wasu sojoji na musamman sun yi wa shugabannin ƙasashen da suka daɗe a mulki barazana. Dole ne shugabannin ƙasashen Cote d'Ivoire, Kamaru da su yi taka tsantsa kan haka, in ji Primate Babatunde Ayodele. Haka zalika, Primate Ayodele ya yi iƙirarin cewa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron na da wani shiri da zai illata ƙasashen Afirka da dama. Ya ce daga cikin ƙasashe har da Jamhuriyar Benin, Burkina Faso, Mali, Nijar, Burundi da kuma Senegal, kamar yadda yake a rahoton Independent. Malamin addinin ya yi gargaɗin shugabannin waɗannan ƙasashe da su zake damtse wajen kare ƙasarsu daga shirin ƙasashen yammacin duniya na sake mai da Afirka tamkar mallakarsu. Macron na da wani shiri da zai lalata ƙasashe da dama a Afirka. Dole shugabannin Benin, Burkina Faso, Mali, Nijar, Burundi da Senegal su kula. Ana so a sake bautar da Afirka. Dole ne shugabannin ƙasashen su sake damtse domin kare nahiyar Afirka daga fadawa hannun Turawan Yamma. Wannan sabon hasashen na Primate Ayodele na zuwa ne bayan wani gargaɗi da ya taɓa yi cewa nan da shekaru 20 masu zuwa matasa za su tayar da wata gagarumin guguwa ta juyin juya hali a faɗin nahiyar Afirka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.